Sai mai tauhidi. Idan kika je lahira da shirka, to babu shakka ba mai cetonki. Cetonki ba zai hau ceton annabawa da ceton mutanen kiki ba zai hau kanki ba. Ko kin je lahira kina da waliyai makusanta ko dan uwanki yayi shahada, kake sare in dai akwai tauhidi shirka a cikin ki. Dan shine ma'anar wa radiya lahu qawla, sai Allah da tauhidin ki tukuna sannan Allah zai ba da ma a cetonki. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Na san Malam Sha'abu, Imamu da'awa, karatun da yake muku na tauhidi, in Allah za a zo daidai wajen babu na shafa'a ko? To Allah shi kai mu lafiya kuma ya datar da mu da abin da muke faɗa. La hawla wala quwwata illa billah. Na'am. Sai Allah ya ce ya alam wa illa man radiya lahu man adina lahu Rahman, sai wanda Allah ya rama masa izini, wa radiya lahu qawlan, yadda da kuma tauhidin sa. Ya alam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah madaukakin sarki yana sane da abin da ke gaba gare su, wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su. Su suwa kenan? Su bayi. Ma'ana ma baina aydihim min umuril akhirah, abin da ke gaba da mu shine al'amuran tashin alkiyama. To Allah ya san komai ya zai faru a wani abu. Wa ma khalfahum, abin da muka bari baya tun zamanin annabawa da abin da ka bari jiya ko ɗazuma, da Allah yana san abu. Da haka ba wanda za a zalunta, za a hukunci kowa daidai a abin da ya masa. Allah kai mana rahama, ka sa mu gama lafiya. Kuma Malam Bashira, ta lokaci ya kure, insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifukan mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Allah, muna da bukatu a gare ka, mu masu rauni, talakawa, mabukata zuwa gare ka ya Allah. Kowa cikin mu Allah ka ba mai bukatarsa, arzikin ka ya fi ƙarfin mu ya Allah. Allah ka sa mu kare lafiya. Allah ka sa mu yi kyakkyawar gamawa. Allah ka sa mu yi kyakkyawar cikawa. Allah ka sa mu kare lafiya. Iyayenmu da kakanninmu, malamanmu da malaman malamanmu, da musulmi maza da mata, Allah ka gafarta mu kowa gaba ɗaya. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa. Muna addu'a ta musamman ga 'yan uwan musulmi Falastinawa da suke can ana zalunta su, Allah ka sa masu mafita. Allah antal qawiyyul azizul muqtadir. Allah, dan ikonka, Allah ka nuna ikonka akan waɗannan Yahudawa din. Allah ka nuna ikonka ga waɗannan Falastinawa. Allah ka gazgata masu imanin da suke da kai ya Allah. Allah ka sa masu mafita cikin wannan lamari. Duk da jiya na ji an ce an yanke hukunci wai ceasefire a ƙasar abin nan, Majalisar Ɗinkin Duniya, cewa Isra'ila dole dakatar da yaƙi take a wajen. Mai addu'o'in mu Allah ya amsa kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hukunci cewa dole a dakatar da kisan da ake a can wajen. To bari mu gani Isra'ila za ta zo shafafa da mai ko za ta biye akan wannan abun. Amma ba za mu gushe muna addu'a ga 'yan uwan musulmi na Falastini ba. Allah ka sa musu mafita. Su kuma Yahudawa, Allah ka mu'amalance ka ɗauki mataki akan su ya Allah. Alƙawarinka na za ka aika masu da azaba ko lokaci ba lokaci, Allah ka aiko masu da azaba. Allah kana sakaci ya Allah. Sannan Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ba za mu taɓa manta da shi ba. Shekhu Tauhid, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ka sa mai mafita cikin lamarin sai Allah. Masu zalunta da masu kulla masa bayan sa, Allah ka sa shi ya ga bayan su. Allah ka sa shi ne zai ga bayan su. Allah ka sa mai fita, ka ƙara mai ɗaukaka, ƙara mai lafiya, ka ƙara mai tsawon kwana, ya ci gaba da kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga sunna, wa'azi ga daidai da abin da kuma ba daidai ba. Allah ka tsare shi kuma ka sa mafita ya Allah. Haka sauran dukkan musulmi ke cikin damuwa, Allah ka fidda mu na cikin damuwar mu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.